Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 134. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ga Anti Rufaida ta yi tamkar bata ji me ke faruwa ba, ta yi gaba abinta. Dan waya take da mijinta. Cike da sanyin jiki kai a ƙasa Najima ta je. Sai wani sussun na kai take tana gaishe shi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu za mu ɗora. Ƙin amsawa ya buɗe mata mota ya ce shiga. Idanuwa ta waro waje za ta yi magana yi mata alamar zifin. Dole ta rufe bakin ruf ta shiga, ya mai da ƙofar ya rufe ya zagaya nasu wajen shi ma ya shiga. Bai ce mata komai ba ya tada motar ya fice a gidan. Tun tana tunanin za su tsaya a cikin unguwar ne har ta ga ya bar yankin ma baki ɗaya. Sai da ya je wani waje da babu kowa, shiru, duk kamfani ne ma, sannan ya samu ƙasan wata bishiya ya fakin. Ita dai kanta a ƙasa ta ma kasa kallonsa. Shi kuma ya zuba mata ido yana kallon yadda take cakuɗa hannunta a cikin na juna, alamar a tsorace take. Nishaɗi sosai abin ya saka shi da dariya amma ya dake. Muryarsa wasa ya ce, "Babu gaisuwa?" Muryar Najima a ƙasa-ƙasa sosai ta ce masa, "Ka yi haƙuri yayi, ina yini?" Ba zan amsa ba sai da na roƙa? Kuma ai ba ma haka ake gaida miji. Fuskarta ta yi ƙoƙarin ɓoyewa tana murmushi ya riƙo ta. A baza ta yi wani janyo ta ga baki ɗayanta ta koma jikinsa ya rungume ta tsamtsam. Su Hajiya Najima ko musu babu aka yi lif a jikin Yaya Fauzan. Sai ma sauke ajiyar zuciya suke a tare. Dan shi zuciyarsa har wani gudu take a ƙirjinsa. Sakamakon hakan ya jima bai faru a tsakaninsa da Nibras cikin salama ba. A farkon aurensu dai komai normal ne. Amma tun da Ajwad ya dawo gidan nan komai ya canza. Buƙatarsa ma zai biya sai ta ƙarfin tuwo balle runguma. Kiss kam ai tun farkon amarci bai ƙara samu ba. Da haka tun ya shiga laliban bakin Najima a lokacin. Sai kuwa bata hana shi ba, ta bashi dama har da taimaka masa. Duk da dai a kunyace take sosai. Aiko sai ya rikice mata ya shiga sumbata ta tamkar zai cinye mata labba. Daga ƙarshe ma al'amarin ya shiga canza salo. Sai ta shiga roƙonsa da ƙyar ya iya barinta. Dan har ga Allah shi kanshi bai san fitinanne ne irin haka ba. Sai tsakanin daren da aka ɗaura aurensu da ya kwana da ita a ransa zuwa ranar. Sun jima shiru, fuskar tana ɓoye a jikinsa kafin a hankali ya furta cewa, "Thank you, love. Na gode ma Ubangiji da ya bani ke a matsayin matata. Na kuma gode ma babban yaya da Uncle Rafiq da Ajwad da ya kasance a gaba-gaba na ganin kin zama mallaki na na har abada. Na so a ce an bani ke a yau ɗin nan, ko ma tun jiya. Amma ba komai, zan yi haƙuri har ki kammala exam ɗin naki. Me bi dariyar da na dinga ma auta ce ta bi ni nima." Dariya Najima ta sanya fuskar ta ɓoye ta ce masa, "A to, shi yasa ai tsokana babu kyau. Gashi dan an bashi tashi, kai kuma zaka fara naka zaman jira." Dariya shi ma yana faɗin, "Oh, haka zaki ce? Ba komai, zan rama ni yarinya. Shi ma kuma ba ƙyale sa zan yi ba. Ɗazu Abba ya ce min yau za ku wuce don gobe za ki fara exam ko?" Kanta ta jinjina masa. "Eh, zan bi da Sinana, za mu bi jirgin ƙasa zuwa Kaduna. Abba zai ɗauke mu don yana nan Kaduna, ya ce zai jira mu." Kallonta Yaya Fauzan ya ce mata, "Amma shi ne da ban ganki ba ma yanzu sai dai na jikin wuce ko? Gaskiya da sai na hukunta ki kuwa. A kiyaye, ba na son hakan, kin ji ko? Ina son komai da ya shafi matata na fara sani kafin kowa har iyayenmu. Na yafe miki wannan dan na farko ne ba kuma ki sani ba." Murmushi ta ce masa, "Thank you yaya, insha Allahu ba zan sake ba, kuma kai haƙuri. Ina jin kunya ne kawai dama. Dan komai ya zo min ne a bazata. Amma jiya da na ji an ɗaura mana aure ban san ma yadda zan misalta maka abin da na ji ba gaskiya." Murmushi sosai yana kallon ta, ji yake tamkar ya haɗiye ta ya huta. Ga wani irin canzawa da jikinsa ke neman yi. Haka da ya daure ya amshi wayar ta yi abin da zai yi. Sannan ya saka mata kuɗi masu yawa a akawunt ɗinta, ya sake rungume ta ya sumbaci leɓɓanta. Cike da sanyi ya ce mata,
Idan kun shirya ki kira ni dan da kaina zan kai amarya na station ɗin.
"Thank you yaya," ta faɗa a hankali tana sake lafewa a jikinsa. Bugo ƙofa da shigowar da aka yi yanke tunanin nasa. A Hankali ya buɗe idanuwansa da ke alamshe ya sauke a kan Nibras da ke wujiga-wujiga. Yau ko wanka ba ta yi ba balle magana ta ci wani abu ma. Sai huci take na bala'i. Tsabar son ba ta haushi sai ya sake mai da idanuwansa ya limshe kamar bai ganta ba. Sosai Manal ta sha gashi a wajen Hajiya Shuwa ta kuma sha kuka. Amma har ga Allah ta ji daɗin jikinta sosai. Don hatta jikin nata Hajiya Shuwa sai da ta daddanna mata shi da tawul kamar wata mai jego. Baiwar Allah sai sauƙi ajiyar zuciya take. Bayan sun fito ta sa ta yi tsugunan turaren wuta na jiki da na ƙasa. Har ma da na gashi ta kuma busar mata da shi ta gyara mata shi tsab duk da dai tana faman raki. Kafin ta taimaka mata ta shirya cikin abaya mara rawi ƙirar Dubai. Ta ɗan gyara mata fuskar ta aka gyara ɗakin aka saka masa turare. A lokacin Ummu ke dawowa da abincinsu tare da Mino da ta ɗauko. Mino ta gaida Manal cike da damuwa don yarinyar na son Manal sosai. Har ta mata ita ba za ta koma Kano ba, za ta zauna a wajenta. Manal kuma ta mata alƙawarin insha Allahu za ta sa a barta. Dan ita ma tana son yarinyar. Ko dan ta ɗan yi duhun fata irin ta AA ne oho. Gashi dama tana kamanni da shi sosai. Ko da yake, kaf family ɗin Darma kama suke da juna na bala'i ma kuwa. Sosai Ummu ta ji daɗin ganin yadda Manal ɗin ta yi kyawun gani. Sai idanuwanta da har yanzu suke a kumbura don manyan mata sun sha kuka. Dan ma yanzu Hajiya Shuwa ta saka mata kwalli. Ummu ba ta zauna ba suka fice da Hajiya Shuwa. Ita ma Mino suka ta sake yarta. Dan yanzu Arke ke sanar ma Ummu da za ta shigo AA fa na son zuwa ya duba matarsa ya damu. Shine Ummu ta ce to bari ta bar musu abincin a tare kawai ba sai an kawo musu ba. Aiko suna fita bai fi da minti 3 ba Manal na kwance da wayarta a hannunta za ta kira su Didi waɗanda ta ga miss call ɗinsu har ma da amma aka buɗe ƙofar. Idanunta ta ɗago a hankali ta kalli wajen jin ba a yi magana ba kuma ba a ƙarasa shigowa ba. Ido huɗu suka yi da AA. A hankali ta lumshe idanuwanta ta mai da kanta ta kwantar. Shi ma sai lumshe nasan ya buɗe a lokaci guda. Sai kuma ya mai da ƙofar ya rufe sannan ya shiga takowa ciki. Ƙananan kaya ne a jikinsa da suka yi masa kyawu sosai. Kai da ka gansa kaga sabon ango fil a kwali don sai ƙyallin goshi yake yi. Labbansa ya wani irin komawa pinkish sosai alamar an sha shagali da shi daren jiya. Idanu kam sun yi tartar da su kamar an watsa madara da oil a cikinsu. Sai da ya ɗan tsaya a kanta ya gama ƙare mata kallo sannan gently ya kai zaune a kusa da ita. Ƙoƙarin matsawa ta da sauri, shi kuma slowly ya riƙo ta ya hana ta. Sai ta kau da kanta gefe. Wani lalataccen murmushi ya saki a karo na farko sai kuma ya ɗan leƙa fuskar tata. Nan ma da sauri ta sake juyawa. Sake leƙa ta yi ta can. Sai kawai ta ja filo ta ɗora a fuskar ta. Yanzu kam dariya ya mai sanyi. Sai kuma ya ɗan rufe a kanta ya janye filo ɗin. Bel ɗin abayar da ta sake ja ta rufe fuskar tata. Nan ma ya sake murmusawa. Tare da ɗaga bel ɗin ya shiga da fuskarsa ciki shi ma. Hancinsu na gogan na juna. Limsassun idanuwansa na kallon nata da ke rufe. Sai kuma ya shiga matsar da bakinsa a hankali zuwa setin idanuwanta. Iska ya shiga hura mata akan idanuwan. Murmushi ke son tsubuce mata amma tana danne shi da tsiya-tsiya. Murya can ciki a yanayin raɗa ya ce mata, "Ba zan tambaye ki komai ba sai lafiyar ki bestie. Idan kina dariya zuciyata na hutawa. Farin cikin ki na mantar da ni dukkan wani tarnaƙi da rikicin da ke cikin duniyan nan. Murmushinki shine hasken duniyata. Please, let me see it again zuciyata." A hankali Manal ta saki murmushin da bata yi niyya ba. GAA ya tamkar an narkar masa da zuciya da wannan murmushin. Da aka yi limshe idanuwansa a wani irin hankali ya sake buɗewa a kanta. Cikin sake mai da muryarsa ƙurya matuƙa ya ce mata, "Open your eyes, dan na ga hasken da nake so. Ki kalli mijinki. Ki ga lallashi da tarin ban haƙurin da ke cikin nasa idanuwa." Tamkar wadda yake control da remote nan ma ta shiga buɗe idanuwan sannan a hankali. Zuba ma juna kallo suka yi mai ratsa zuciya da ƙashi ɗin nan yana marmaso da ɓargo. Sai idanuwan Manal suka shiga tara ƙwalla. "I am sorry, na tuba ba zan sake ba bestie, na tuba na tuba. Please forgive me, zuciyata cike take da nadama. Ki Ki hukunta ni da kowanne irin hukuncin da zai sa ki yadda shi ne daidai da abin da na aikata a daren jiya. Shh! Manal ta faɗa a hankali tana ɗora yatsarta a saman leɓɓansa, idanuwansu cikin na juna. Har yanzu fuskokinsu na a cikin bel ɗin. Shiru kuwa yana kallonta kamar yadda ita ma take kallon su da kumburarrun idanuwanta. Sai dai cike suke da lallashi da sanyin yanayi. Kamar yadda nashi ke cike da lallashi da damuwar halin da ya jefa ta a ciki. Dan arke ya masa bayanin komai. Muryarta da ta sha kuka har yanzu take a dausashe ta sake cewa kamar za ta saki kukan yanzu ma ta ce, "Bestie, kafin yau ina kallon kai tamkar rubutaccen littafi ne daga kundin rubutacciyar ƙaddara ta. Amma a yau na fahimci kai ɗin ne da kanka ga baki ɗaya kundin ƙaddarar tawa. Kai tamkar wani dare ne da ake bege da buƙata da fatan gani a shekara ɗaya tak na cikin rayuwa." Cikin narkewa AA ya kalle ta ya ce mata, "Wanne dare ne haka, bestie na?" Murmushi ta ce masa, "Daren Lailatul Qadri. Shi ya kasance ɗaya tak da kowanne bawa ke fata da zalamar riska. Kana da yin aiki tuƙuru domin samuwar koda rabauta ne a duniya. Balle ma har a lahira muna fata. To kai a tawa duniyar tamkar wannan daren ne. Da a ce za a ba ma mata damar zaɓar miji sau 1000 a rayuwarsu, lalle kai zan zaɓa sau miliyan cikin miliyan matsayin aboki, yaya kuma miji. Daga daren jiya zuwa yau ka sauya ni baki ɗaya na da martaba da mutuncin da na gama sallamawa da samuwarsa ga irinka namiji. Dan na jima ina tsoron dare irin na jiya da na san dole zan riska in dai ina raye ko da a bigiran tilas ne. Na jima ina tunanin yadda farkon daren za ta kasance mai ɗaci da zafi da ƙuna a gare ni. Ko da ban ga canji daga mijin aurena ba, amma ka sauya min ita. Ka maida min ita inuwa mai ƙamshi, mai tsarki, mai tsaro, mai daraja, mai rahama kuma, mai cikakkiyar salama haka. Na gode bestie, na gode da wannan kyauta. Ajiya a duhu ta zame min ajiya mai haske." Kuka ya ƙwace mata mai ƙarfi, ta rungume sa baki ɗaya tana yi tamkar za ta shiɗe. Dan tamkar tana kukan tsawon shekaru ne da ke danƙare a cikin ƙirjinta daskare. Tana ajiye da wannan kukan tamkar dama ƙirjinsa take buƙatar samu ta kwanta domin yin tsane. Tana kukan da tuna rayuwar azabar da suka sha a giri ita da ‘yan uwanta da Ammi. Saboda wannan kalma ta fyaɗe ɗaya tak. Ku ce min me AA yake yi? Bari na ba ku amsa. Hawaye yake yi. Kuka yake yi shi ba tamkar ita. Abin da a rayuwa za ka jima baka gani ba a cikin idanuwansa. Duk abin da kaga ya saka Ajwad Aliyu Abubakar Darma kuka, to lallai wannan abin ya kai a kira shi mai daraja da kima. Ummu kaɗai AA ke ma hawaye ita kaɗai tak. Don ko ita Manal ɗin za ta iya rantsuwar bata taɓa ganin Ajwad na kuka ba. Duk ma suna yara sai duka ga idanuwansu sun sauya launi, amma ba hawaye ba. Hatta uwar da ta haife sa mami tun da ya wayo bata taɓa ganin hawayensa ba. Amma yau kuka yake yi. Hawaye na zubar masa. Kalmomin Manal na kyakketa masa zuciya. Yana jin shi ne ya cancanta ya mata godiya, ya durƙusa a gabanta ya nemi gafararta. Kana ya ɗauke ta ya ririta ta ya goya ta ya zagaye duniya da ita. Ya lallashe ta ma kuwa tunda ita ɗin rayuwarsa ce ta masa halacci. Zuri'arta sun nuna masa halacci, musamman mahaifiyarta da 'yan uwanta guda biyu. Ba Manal kaɗai yake ƙauna ba. Wallahi har Ammi ƙaunarta yake irin kwatankwacin ƙaunar da yake ma uwa. Har Shahida da Amal ƙaunarsu yake yi irin kwatankwacin ƙaunar da yake yi ma babban yaya da Fauzan. Jinsu yake a jinin jikinsa. Saboda ba shi da abin da a duniya zai kwatanta ma wannan zuri'ar da shi. Sun jima a wannan yanayin mai taɓa zuciya kafin ya ɗago ya share mata hawaye. Idanuwanta da ke rufe ta buɗe a hankali. Ganin hawaye a fuskarsa shi ma sai ta waro nata tare da ɗaura hannunta a baki cike da muryar kuka ta ce, "La, kuka kake yi?" Dariya ta bashi don yanda ta yi ɗin sosai cikin nuna shock ne. Murmushi ya saki mai faɗin gaske har sai da haƙoran suka bayyana. Sai kuma ya kau da kansa gefe ya share su tas kafin ya juyo yana kallonta. Jan hancinta ya kaɗan cike da raɗa ya ce mata, "Ba fa kuka nake yi ba, hawayen amarya ne suka shafe ni. Kin san ita amarya ita komai nata daban yake.
Dariya sosai ta kuɓuce ma Manal, ta ja hancinsa ita ma tare da faɗin, "Ai shi ma ango komai nasa na daban yake." Cikin ɗan taɓa baki ya waro idanuwansa ya ce mata, "Kamar me da me kenan?" Ita ma bakinta ta taɓe kamar yadda ya ɗin ta ce masa, "Ba zan faɗa ba sai ka biya." Kafin ma ta rufe baki ya sumbaci leɓɓanta, hancinta da idanuwanta ya ce mata, "Wannan yayi?" "Yayi kaɗan gaskiya." Leɓɓanta ya wani kalar ciza yana ɗage mata gira. Ita kuma ta jiyar da kai tana dariya. Fuskar ya taro ya maido ta. Sai kawai ya manne leɓɓansa ya fara kissing nata. A mamakinsa ita ma sai ta shiga bashi haɗin kai har da mai da martani. Ai kuwa brain ɗin Ajwat neman tarwatsewa ya yi. Tuni 'yan maza suka fara ƙwacewa daga sunansu na maza. Manal ita ma da ta lula ga baki ɗaya. Sai ta ji salon ya fara canzawa, ta shiga bubbuga masa baya ta maido sa a hayyacinsa. Yana sakin mata bakin ta juya masa baya. Bai ce komai bai rungume ta kawai suka yi shiru. Fin mintuna 5 suna a haka shiru kafin ya raɗa mata, "I'm sorry" a cikin kunnenta. Murmushi ta yi kaɗan, wani shauƙi na ɗawainiya da ita. Sai ta kawo hannu kawai ta shafi fuskarsa haka ba tare da ta juyo ba. Hannun ya kama ya sumbata, shi ma wani iri yake jinsa. Wallahi ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe. Bai taɓa jin abu a ransa irin yarinyar nan ba. Idan ya ce zai zaman furta abin da yake ji a kan Manal da baki, ɗauka za a yi ya haukace ma. Kila sallar la'asar ne yasa ya tashi zaune ya kama ta don tashi, ita ma ta saki 'yar ƙara saboda zafin da ta ji. Da sauri ya maida ta ya kwantar, zuciyarsa na raurana ya ce mata, "Me ya faru?" Baki ta ɗan turo masa cike da shagwaɓa ta ce masa, "Zafi fa, wajen na zafi, ba na iya zama." Sosai ya ji wani irin tausayinta, don har ƙwayoyin idanuwansa sun nuna hakan. A tausashe ya ce mata, "Forgive me." Kanta ta jinjina masa ya ɗan rungume ta a jikinsa sai kuma ya raɗa mata, "In duba in gani?" Fuska ta ɗan ɓoye a ƙirjinsa ta ce masa, "Ina jin kunyar ka fa." Murmushi ya ɗan yana cije leɓɓansa gefe kana ya ce mata, "Kunya?"
Hajiya Mira shine sunana, likitar mata shine kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast? Ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace? Ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace? Ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace? To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar slippers ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma, shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya, shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina, domin an gwada kuma an dace, an zo an mun godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 090 31 81 06 24.